Yau ranar baƙin ciki ne da tashin hankali ga ƙasar ta Isra'ila. Isra'ila ta shiga tashin hankali da baƙin ciki bayan kashe mata sojoji 24 a zirin Gaza. An kashe sojojin Isra'ila 24 a Gaza a lokaci guda, kamar yadda yaƙin ya tsananta a kwana biyun nan tsakanin 'yan gwagwarmayan Falastina da kuma sojojin na Isra'ila yayin ƙoƙarinsu na mamaye Khan Yunus, wanda wannan gari ya wato ainihin samu turjiya mai girma tsakanin sojojin Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa, wanda zuwa yanzu sojojin Isra'ila wata 3 kenan sun kasa mamaye Khan Yunus, wato wani gari ne a cikin Gaza, wanda ake da kyakkyawan zaton cewa akwai 'yan gwagwarmayan Falastina da yawa a wajen, wanda suke mayar da mummunan martani zuwa ga sojojin na Isra'ila. Isra'ila dai ta ce an kashe sojojinta 24 ne a Gaza. Wannan ita ce rana mafi muni ga sojojin na Isra'ila tun bayan da ƙasar ta ƙaddamar da gagarumin samame a Gaza. Babban mai magana da yawun rundunar tsaron Isra'ila IDF, Daniel Hagari, ya ce ana kyautata zaton wata roka ce da aka harba ta wato ainihin fada kan wani tanki da ke kusa da wasu gine-gine biyu da sojojin ke ciki. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana yin bincike domin tabbatar da yadda lamarin ya faru. Ministan Hagari ya ce lamarin ya faru ne ranar Litinin da yamma a tsakiyar yankin Gaza, kusa da garin Kisufim, kusa da wato bakin iyaka. Ya bayyana cewa lamarin ya rutsa ne da sojojin kota kwana na Isra'ila waɗanda ke aikin kare mazaunan yankin kudancin Isra'ila da ke ƙoƙarin komawa gidajensu bayan harin da 'yan gwagwarmayan Falastina ta kai ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023, wanda ya tursasa wa dubban mutane tserewa daga gidajensu. Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac ya rubuta a shafinsa na X cewa wannan safiya ce mai muni bayan sanin yawan sojojin da suka rasa ransu. Ya ƙara da cewa ina jajantawa iyalan duk waɗanda lamarin ya rutsa da su. A madadin duk ɗaukacin al'ummar ƙasata, ina ƙara jajantawa. Isra'ila dai ta ƙaddamar da hari a Gaza ne da nufin kawar da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa bayan da mayakanta suka kashe mutane sama da 1,300, mafi yawancinsu fararen hula, sannan suka yi garkuwa da kimanin mutane 240. Ma'aikatar lafiya ta gwagwarmayan Falasɗina ta ce aƙalla mutum 25 ne 25,295, mafi yawancinsu mata da yara ne aka kashe tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari a Gaza. To wannan lamari dai ana ta tattauna ta game da wannan kisa da aka yi na sojojin tun bayan lafawar yaƙin zuwa yanzu ba a kashe sojoji masu yawa kamar yanzu ba, wanda hakan ya biyo baya da kunnen kashi da shugaban na wato Isra'ila, mai Prime Minister na Isra'ila Netanyahu ya yi da Bruce da shawarwarin da Amurka ta bashi game da yunkurin kawo zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falastina ta hanyar kafa ƙasar Falastinu, a inda ya wato sha kafa ya shure dukkan shawarwari, ya ce kuma yanzu ya fara yaƙi a Gaza, kuma ko shakka babu yana nan akan bakarsa har sai ya ga ya kawar da 'yan gwagwarmaya. Zuwa yanzu ne dai 'yan gwagwarmaya suka sake sabon shiri domin ganin cewa sun ci gaba da fafatawa tsakanin su da shi, su ga wane ne gawan fari. Mutane dai da yawa sun yi cucurundo cikin ƙasar ta Tel Aviv, babban birnin Isra'ila, don nuna damuwarsu cikin ruwan sama da aka yi jiya wanda ya mamaye garuruwa da yawa, ya kuma wawaye gidajen mutane da yawa, wanda ruwan ya tsananta. Mutane sun fito cikin ruwan suna mai nuna adawa da abin da gwamnatin Isra'ila take yi na ƙin ɗaukan shawarwarin manya da kuma shugabanni na duniya akan abin da yake a Gaza, wanda hakan ka iya kawo ƙarshen Isra'ila. A inda shi kuma ya kafe kan cewa sai dai in baya kan kujeran, amma muddin yana kan kujeran ba zai daina yaƙi da 'yan gwagwarmayan Falastinawa ba. Yayin da su kuma suka fito suka nuna ɓacin ransa kan cewa sai dai ya sauka akan mulkin, domin wannan lamari ba abin da ke kawo musu in ba hasara da bakin ciki ba, domin kusan kullum sai sun yi jana'izan sojojinsu ana kashewa a Gaza, yayin da suke ganin cewa Bayahuran Bayahude ɗaya ya fi dukkan rayukan da ke Falastinu muhimmanci, yayin da ya zamanto cewa yanzu kashe ran Bayahudi ya zama ruwan dare a Gaza ba tare da ana ma damuwa ba, da sunan cewa za a kawar da 'yan gwagwarmayan Falastinawa, kuma suna buƙata a dawo musu da yaran su gida sojojin nan. Sakamakon hakan ne yake fuskantar latsin lamba. Tuni dai shi dai shugaban Amurka bayan fuskantar latsin lamba da 'yan ƙasarsa a Amurka, tuni dai ya fara dawa daga rakiyar shugaban ƙasar na Isra'ila kan cewa a ci gaba da yaƙi a zirin Gaza, wanda ake ganin cewa babu ribar da ake samu sama da hasaran kuɗaɗe da rayuka.
Mutanen nan sun riga sun daɗe da shirya kuma sun gama fusata kuma ba su da tsoro. Sun gwammace su rasa rayukansu ko kuma a ƙarar da su baki ɗaya da su miƙa wuya. To babu abin da ya rage sama da ita kuma Isra'ila ta dawo ta saduda, domin kawar da su abu ne wanda yake buƙatar ɗaukar lokaci, wanda hakan ka iya kawo durƙushewar Isra'ila na dindindin. Sakamakon hakan ne ake faman tunani ko shi shugaban ƙasar Isra'ila zai iya karɓar sharuɗan 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka sa masa kafin a dawo a tsagaita wutan. Yadda Gaza ta janyo ɓaraka tsakanin Netanyahu da kuma jagororin yankin Isra'ila. Zuwa da yanzu ana ci gaba da samun ɓaraka da rashin jituwa tsakanin shugabannin Isra'ila da Netanyahu. Wani mamba na majalisar ɗinkin wato na majalisar ministocin yaƙin Isra'ila ya zargi Prime Minister Isra'ila Netanyahu da rashin faɗin gaskiya game da manufofin soji a zirin Gaza. Mr. Netanyahu ya fito fili ya yi watsi da yunkurin Amurka na samar da ƙasar Falastinu kamar yadda suka buƙata hakan ya kasance nan gaba. Ya kuma dage da cewa za a ci gaba da kai farmaki har sai sun samu galaba. Sai dai Gadi ya ce waɗanda suke ba da shawara kan kawo ƙarshen 'yan gwagwarmayar Falastina ba sa faɗin gaskiya. An kashe ɗan janar ɗin mai ritaya a zirin Gaza. To hakan kuma ba daidai ba ne. A hirar da ya yi da wata kafar yada labarai ta Isra'ila da ake kira SH12, ya ce Mr. Netanyahu ya kasa kare kasarsa a harin ranar 7 ga watan Oktoba, ya kuma buƙaci a gudanar da sabon zaɓe, yana mai cewa babu wani aminci wato babu wani aminci a shugabancin Isra'ila na yanzu. 'Yan gwagwarmayan Falastina ta kashe kusan mutane 300,000 tare da yin garkuwa da mutane 240 a harin bazata da ta kai a kudancin Isra'ila. Kusan mutane 25,000 ne suka mutu sakamakon hare-haren sama da Isra'ila ta kai Gaza tun daga wannan lokaci. A wato ainihin cewar ma'aikatan lafiya ta 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. An samu saɓani tsakanin mambobin majalisar, inda rahotanni ke cewa Firaministan ƙasar da ministan tsaro Galant, wato ainihin Gallant, na gaba da juna, kuma wannan na zuwa ne a lokacin da dangantaka tsakanin Isra'ila da ƙawayenta na yamma ke ƙara tsami. Saboda haka wannan lamari yana ƙara ɗaukan zafi. Bayan wato ainihin kalaman Netanyahu kan ƙasar Falastinu, mai ba da shawara akan harkokin tsaro na ƙasa na fadar White House John ya ce a bayyane take cewa akwai bambanci a yadda Amurka da Isra'ila suke kallon abubuwa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce hanya ɗaya ne tilo da za a iya shawo kan wannan matsalar tsaron ta Isra'ila ita ce a samar da ƙasar Falastinu, ma'ana a basu 'yancinsu na gashin kansu da kansu. A inda shi kuma shugaban ƙasar ya hau kujerar naƙi, yayin da yake cike da haushi da fusata game da abin da aka musu tun ranar 7 ga wata, yayin da yake ganin mafita gare shi shine ya ci gaba da yaƙin, kuma idan har aka tsaya a haka to an yi galaba a kansu kenan, ba su da ta cewa. Wannan shine babban abin da yake kona masa rai. Yayin da shi shugaban ƙasar ta Isra'ila ta Amurka ya yi hangen nesan gano cewa wannan abin yana da wahala a iya kawo ƙarshensa ko kuma Isra'ila ta iya yin nasara. Banda ma bakin jini da kuma ƙoƙarin ƙara mamaye ta da kuma ƙara kifar da ita da za a yi. Fadar da White House ta ce shugaba Joe Biden ya tattauna da ministan Netanyahu ta wayar tarho kan batun samar da ƙasashe biyu a ranar Juma'a. Ya kira shi wato ainihin ta wayar tarho domin su tattauna don kawo ƙarshen wannan matsala. Kira na farko kusan wata guda bayan fara wannan yaƙin ba su samu damar magana ba sai yanzu. Daga bisani dai Minista Biden ya yi magana da manema labarai a Washington, kuma da aka yi masa tambaya akan wato ƙoƙarin samar da ƙasashe biyu, Isra'ila da Falasɗinu, sai ce abu ne da ba zai yiwu ba da wato shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu a ofis. Sai ya ce a'a, sai amsa ya ce a'a, ba haka ba ne. Wato mutane suna tambayarsa cewa abu ne da ake ganin cewa shugaban ƙasar Isra'ila ba zai yarda da hakan ba, yayin da shi kuma shugaban ƙasar Amurka ya ce a'a, ba haka ba ne. Akwai hanyoyin samar da ƙasashe biyu iri-iri, akwai ƙasashe da dama da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ba su da nasu soji, in ji Minista Biden. Sai dai Ministan Netanyahu ya shafe rayuwarsa yana adawa da ya gabata ya yi alfahari da cewa shine ya hana Falasɗina samun ƙasarsu, yayin da aka samu wani yanayi na ƙin amincewa da shawarwarin gwamnatin Biden.
Kuma a watan da
Ana ganin wannan zai sa a samu ƙaruwa a yawan ƙasashen da suka mai da Isra'ila saniyar ware.
Amurka ta sha ƙoƙarin ganin cewa ta yi tasiri a dabarun yaƙin Isra'ila a wannan rikici, tare da yin kira da a riƙa kai hare-hare a wuraren mayaƙan da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suke fakewa, ba wai hari kan uwa da uwa, wato kan uwa da wabi ba, ma'ana harin kan kowa da kowa. Ta kuma nemi Isra'ila da ta jinkirta ko ta yi watsi da wato dannawa cikin Gaza a ƙasa, kuma ta shiga cikin tattaunawa mai ma'ana da za ta samar wa ƙasashe biyu inda da za ta sawa ƙasashe biyu inda Isra'ila za ta iya zama makwabtakan Falastinu a nan gaba ba da jimawa ba. Sai dai Minista Netanyahu ya sha yin watsi da waɗannan kiraye-kirayen da ake masa yayin ganawarsa da jami'an wato Amurka. Lamarin da ya sa wasu Amurka ke nuna fushi ko takaici akan yadda shugaban Biden ke goyon bayan Isra'ila ba tare da wani sharaɗi ba, yayin da ake samun yawaitar mutuwa a wannan rikici. Ƙawayen Isra'ila na fatan sake farfado da shirin samarwa ƙasashe biyu a matsayin hanya ɗaya tilo na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Sai dai a alama na kalaman Minista Netanyahu sun nuna akasin haka. A gefe guda kuma a cikin gida, Firayim Minista dai shi Netanyahu ba shi da farin jini sosai, ya koma ɓangaren masu ra'ayin riƙau domin su marawa gwamnatinsa baya. Ƙuri'an jin ra'ayoyin jama'a na baya-bayan nan ta nuna cewa kashi 15 cikin 100 na Isra'ilawa na son ya ci gaba da aikinsa na Firayim Minista bayan yaƙin. Sai dai yayin da akasarin 'yan Isra'ila na ci gaba da goyon bayan matakin soja da aka ɗauka kan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Sai dai mafi yawancin 'yan Isra'ila sun ce sun fi bukatan yanzu a yi mai yiwuwar dawo da wa'innan mutane 130 da suka rage a hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗina domin a dawo da su wato ainihin gida, maimakon mayar da hankali kan murƙushe 'yan gwagwarmayan Falasɗina. Kalaman nasa na baya-bayan nan game da makomar ƙasar Falasɗinu tamkar yin watsi ne da yunkurin ƙasashen Larabawa na shiga tsakani a rikicin. Saudiya ta yi masa tayin daidaita alakarta da Isra'ila a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta da ta ƙunshi samar da ƙasashe biyu. Sai dai da alaman Firayim Ministan Isra'ila ya kula ya wato ainihin kulla kwance ne da masu adawa da kafuwar ƙasar Falastin domin ya ci gaba da tasiri a harkar siyasar ƙasar. Domin in ba ya yi hakan ba, ba yadda za a yi ya tasiri saboda tsananin gaba su da 'yan Falastinu. In ba kai haka ba, za ka samu goyon baya ba. A yanzu dai ba zai iya gabatar da kansa a matsayin ministan tsaro ba bayan munanan har-haren da aka kai ƙarƙashin mulkinsa waɗanda ba a taɓa ganin irinsu ba a tarihin ƙasar. Wannan dai shine dai a taƙaice na abubuwan da suke wakana cikin gida na Isra'ila na rikice-rikice akan makomar ƙasar Falastinu da Isra'ila akan wannan yaƙin. Zuwa dai yanzu dai abubuwan yana ƙara samari, amma dai tun abin yana ɓoye yana ƙara fitowa fili. To zuwa dai yanzu dai ana nan ana saurare ganin yadda shugaban ƙasar na Isra'ila Netanyahu zai dawo kan ra'ayin Amurka na kafa ƙasar Falastinu, amma sai dai shi yana tsoron kan abin da zai biyo baya na abin da ya shafi ƙiyayya ko kuma samun matsala game da mukaminsa a Isra'ila.